To ita ta kore ni, wannan ba gaskiya ba ne. Ita ta kore ni a wurin zogalanta. To
Ni ba ni bace wallahi, dukkan su babu wani a cikin su wanda ya
Waƙar Fatima Mai Zogale Rarara ya jawo mata jangwangwan. Cikin fushi Rakiya Musa ta yi zazzafan raddi. A halin yanzu dai abubuwa sun rincaɓe, domin kuwa Rarara ya jawo wata mai suna Fatima Mai Zogale jangwangwan, inda uwar ɗakinta ta sallame ta daga gurin aiki domin kishi. Kana kuma cikin fushi Rakiya Musa ta yi zazzafan raddi kan wani abun da ya faru da ita, inda ta yi kiran masoyanta da su dinga gane cewa lalle duk wani abun da aka sa a social media su dinga tabbatarwa daga gurinta ne, kar su bi.
Alaikum yan uwa musulmi, al'umma annabi, duka na fata alkhairi. Wannan shine account ɗina na Fatima Mai Zogale. Duk wanda yake nema na a wannan account ɗin zai neme ni. Ni ne asalin Fatima Mai Zogale da Rarara yi mawaka, shugaban mawaka. Na gode, ina muku fata alkhairi. Assalamu alaikum. Ni ne Fatima Mai Zogale, yarinyan Aisha a Yahuza Suya. Wannan shine dalilin da yasa na fito na yi magana. Na ji uwar gidana Aisha ta fito tana magana na mata sharri, bata kore ni ba, bata kore ni ba. Wannan shine karo na biyu da muka samu matsala da Aisha. A cikin azumi mun samu matsala da Aisha. Wani ya bani zannuwa guda biyu, ta ce in bata guda ɗaya, ban bata ba. Ya ce in ɗinka ɗayan ba mahaifiyana ɗaya, to ban bata zani ba. Shi da ya sa dalilin da muka ƙara samun matsala da ita, ta sallame ni a cikin azumi. Bayan azumi da ya wuce ba kasuwa. Fatima ki dawo, ba kasuwa, kasuwa ya yi ƙasa. Sai na ce mata to shikenan zan dawo. Sai na dawo. Bayan na dawo da sati 2 ne Allah ya haɗa ni da mawaƙin nan Rarara mai waƙa. Dama na daɗe ina neman inda zan ga Rarara mai waƙa, ban gansa ba. Sai ranar Allah ya haɗa ni da shi, ya sai zogale na bashi cewa ni ne Fatima, in na daɗe ina neman ka, ina so inda zan Allah zai sada ni da fuskar ka in ganka, dan ina bibiyan waƙoƙin Rarara mai waƙa. Ya ce shi ne Rarara mai waƙa. A haka sakamakon haka ne na fito da zogale. Zuwa kwana 2 sai na ji waƙa Fatima Mai Zogale, Fatima Mai Zogale. Na godiya, ina murna, dan ban da waya ma a lokacin, ƙaramin waya ne ke hannuna. Wani ya kunna mun, na ji ina godiya. Sai gashi a bayan an jima an zo za a yi foto na a wurin zogale, za a je a ɗora Fatima Mai Zogale. To shine sakamakon da bayan na tashi a kasuwa, Aisha ta tambaye ni, "Fatima, mun ga waƙoƙi na yawo, Fatima Mai Zogale, Fatima Mai Zogale, ke ne da wurin zogale ko ni?" Nace, "Anti na, ki yi haƙuri, da ni da ke wannan abu ya zama ci gaban mu, saboda an ɗaga darajar zogale yau. A yau ma alhamdulillahi mun gode, mun samu kasuwan zogale. Waye umarce ni da na yi haka?" Na ce wallahi ban san za a yi haka ba a wurin zogale, amma mun gode saboda wannan ci gaban mu ne da ni da ke, dan darajar zogale ya tashi wallahi. Sai ta ce mun, to ni yanzu kin yi saba da ki da kira ni a waya mana. Na ce na yi kuskure, ki yi haƙuri tun da ban kira ki a waya ba na sami miki da haka. Sai ta yi fushi, ba ta yi mun magana ba, ta wuce gida ta ban mu a shago. Bayan safiya ya waye ne ta zo da safe ta ce, "Fatima, na sallame ki a wurin aiki, ki yi haƙuri ki je gida." Na ce dan Allah ki yi haƙuri ki bani a wurin aikin nan. Sai na fara kuka a lokacin nan ne ta ce ita ko me zan yi in yi haƙuri, ta fa sallame ni kenan a wurin zogalanta, kar ta ƙara gani na a wurin zogalanta, tunda mai an mun waƙa ba a sa sunanta ba, ita ne mai zogale, ni yarinyan aiki ne. Dalilin da na fito yanzu ni ma ina wannan zance, na ji tana fitowa ta ce wai ƙarya nike mata, bata kore ni ba, bata kore ni ba. To ita ta kore ni, wannan ba gaskiya ba ne. Ita ta kore ni a wurin zogalanta. To yanzu don haka maganan aure kuma zan yi in lokaci yayi, an ɗaga. Na bayan sanar da ita cewa maganan aure an ɗaga. Ta ce duk da an ɗaga maganan aure ta sallame ni a wurin zogalanta. Da ni da ita ba shari daga ciki, sai fatan alkhairi. Allah shi ɗaukaka ta, ni ma Allah ya kawo min hanyar da Allah zai ɗaukaka ni. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya buɗa cin abincinta mafi sauƙi.
Rakiya Musa Posi da farko da baranta.
Salamu alaikum. Ina so zan yi magana akan mutane da suke buɗe account da sunana bisa TikTok. Na kuma so zan muku magana ku masoya na. Su waɗanda suke buɗe account da sunana, misali da a ce su fans ne kawai za su ɗauki abin da na yi post ɗin bisa page ɗina su ɗaura bisa nasu, Su kuma yi posting wasu abubuwa nasu wanda ba zai taɓa min mutunci na ko ba zai zubar min da mutunci na. Idan za su tsaya a iya nan, ni wallahi bani da matsala, su je su yi ta ɗaurawa, su sa sunan, babu damuwa. Me a cikin waɗanda suke amfani da sunana, akwai ɗaya a cikinsu wanda a saman page ɗin shi babu abin da yake ɗaurawa sai basa, sai iskanci. Wanda hakan ne yasa na kusa da ni, waɗanda nake jin kunyan su a cikin su, har da uncle ina, tonton ina, sai su turo min video, su ɗauki video in su turo min ko su tura min lien, su min partagen lien. Ni in na shiga cikin compte jar cikin téléphone ina, in na shiga compte in, ban samun compte ɗin, ban ganin shi. Sai soit yayi bloqué na ko ni na yi bloqué shi, ban ganin shi. Me in bisa wani portable ne ina gani. Don in suka turo min, kafin in yi défendre in kaina, in faɗa musu ni ba ni bace, wallahi dukkan su babu wani a cikin su wanda yana tantama ko ni ce ko ba ni bace. In na ce to wannan daga ina, sai su ce min, kamar in na fara défendre in kaina ina faɗan cewar ba ni bace, sai su ce min wallahi kama in ɓata bakina, sun san sarai ba ni bace, saboda sun san ko hauka nake ba zan yi irin wa'annan abubuwan a social media. Na ce to me yasa suke tura min bidiyon? Sai su ce so suke in fito in zo in yi magana kamar yadda nake yanzu. Ni kuma wanga maganan, wanga surutun da nake shine ban so bisa réseaux sociaux, ban so, ban ƙaunar shi, ban san shi. Yanzu ma dole ce ta sani ni tsakana da réseaux sociaux, kamar misali TikTok, kawai in na ga yar waƙa ta burge ni, in hau abuna in ƙara gaba, in tallata wasu abubuwa, wani menene abubuwa ta ni in zo in yi wanga, ban san shi, ban ƙaunar shi, ban san shi. Yanzu suka ce in je in yi magana, sai in ce eh na yi, ko in ce zan yi, in ƙara gaba, in shiga harkokin gaba. Paske wa'in masu compte ina ban san su ba, maza ne, mata ne, a wani gari suke ban san su ba, ba kuma zan iya shiga yawon neman su ba, ban iyawa, ban iyawa. Ni yanzu na zo son kwanta, na ce bari in ɗauki portable ɗan daddannawa, na gama in sa charge in kwanta. Sai na ga wata abikiyata ta yi identify ina bisa wanga bidiyon da kuka gani. Tana can tana da faman défendre ina, sai faɗa take ba compte ɗinta ba ne, wane ne ta je dai ta yi comment. Sai na ce ban okay, shikenan, bari fito in zo in yi magana. Ku masoya na, abin da zan faɗa muku shine alfarma ce zan nema a gurin ku. Waɗanda suke bi na akan wanga compte ina da waɗanda suke neman asalin compte ina, in kun ga bidiyon ga ku ji ni, dan Allah dan Annabi. In kuka ga compte mai suna na, ku tsaya ku tabbatar da cewar ni ce ko ba ni ba ce kafin ku yi jije na. Ku tabbatar a'a, wanga compte nata ne wanda take amfani da shi, ko kuma na fans ne, ko kuma na menene, kafin dai wani ya yi juge na, dan Allah dan Annabi. Dan Allah. Sai kuma kai wanga mai bidiyon ga. Ni ba zan maka wata dogon jawabi, magana ɗaya biyu nake da. Na farko, Allah ya isa, ban yafe ba. Ubangiji Allah ya shiga tsakanina da kai, Ubangiji Allah ya biya min haƙina a kanka. Allah ya isa, wallahi ban yafe ba. Yanzu ƙarfe nawa? Ɗaya saura 12 da minti 46. Ka sa ni kalli sai zufa nake. Na dasa wa kaina kamera sai faman surutu nake. Ubangiji Allah ya shiga tsakanina da kai, ban yafe ba. Wallahi wallahi ban yafe ba, kuma insha Allah sai Allah ya saka min, ni na faɗa maka. A cikin bidiyon ka akwai abubuwan da ka faɗa. Ba kai ba da ban ma san ka ba, kuma bani fatan in san ka. Duk wanda ya ƙara min magana makamancin haka, bloken shi zan yi. Déjà ni ɗabi'a ta ce. Portable nawa ne, mega ne nake siye. Baka zuwa kai frustré ina ni da abuna. Baka zuwa ka faɗa min bakan magana. In kuka lura, duk wanda ya ga yana suivre ina, ya ga ya daina gani na, to blokan ka ne. Sai soit cikin commentaire ka faɗa min wani abu da ba shi ba ne, ka faɗa min magana ban ji daɗin shi ba, directement nake blokan, kamar in zo ina wanga surutun da nake yanzu ne, ban yi da kai. Ban yi. Don kar ma ni da wayata da data na kuma wani yayi frustré na ya daura min caji, ban iyawa. Blokan ka nake yin shiga harkokin gaba na, et puis la vie continue.
Kai, kai, Allah ya isa. Allah ya isa. Ai duk wani mai hankali, mai nazari da tunani, wanda ya san meye duniya, duk wanda ya barka da Allah ya gama da kai. To na barka da Allah.